A safiyar yau, kafafen watsa labarai na duniya sun cika da rahoton nasarar Zohran Mamdani, Musulmi na farko wanda ya lashe zaɓen magajin garin birnin New York, ɗaya daga cikin manyan biranen duniya masu tasiri a siyasa da tattalin arziki na Amurka. Wannan nasara ta Mamdani ta zama abin magana saboda tana nuni da fitowar sabon salo a siyasar Amurka, inda matasa masu kishin gaskiya, adalci da kare marasa ƙarfi ke fara samun karɓuwa a manyan muƙaman mulki. Zohran Mamdani ɗan siyasa ne ɗan asalin ƙasar Indiya wanda ya taso a Amurka. Ya shahara da kishin talakawa da fafutukar kare haƙƙin 'yan ƙasa masu ƙaramin ƙarfi. Kafin wannan nasara, Mamdani ya kasance ɗaya daga cikin wakilan Majalisar Dokokin Jihar New York, inda ya yi fice wajen magana kan batutuwan da suka shafi gidaje masu arha, tsarin lafiya ga kowa da daidaito a zamantakewa. A jawabinsa bayan nasarar, Mamdani ya ce, "Zan yi aiki don kowa, ba don masu hannu da shuni kawai ba. New York birni ne na jama'a kuma lokaci ya yi da za mu tabbatar da cewa kowa yana da damar rayuwa mai kyau." Hakanan, tsohon shugaban ƙasa Barack Obama ya taya Zohran Mamdani murna bisa nasararsa a zaɓen shugaban birnin New York, yana cewa wannan sabon mataki alama ce na cewa Amurka na shiga sabon zamani ta hannun sabbin shugabanni masu hangen nesa. Sai dai, duk da wannan goyon baya, nasarar Mamdani ta haifar da muhawara, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi tsokaci mai zafi, inda ya kira Mamdani da 100% communist lunatic, ma'ana mutum ne mai ra'ayin gurguzu kuma ba shi da nutsuwa wajen tunani saboda manufofinsa masu ra'ayin hagu da suka fi karkata wajen tallafawa talakawa. Haka kuma, wasu 'yan jam'iyyar Republican sun nuna damuwa cewa manufofin Mamdani na iya kawo sauye-sauye da za su shafi manyan kamfanoni da tsarin tattalin arzikin birnin. Wasu kuma sun yi zargin cewa sabon salon tausayin kowa da yake bi zai iya sa gwamnati ta kashe kuɗaɗe fiye da yadda take iya samarwa. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan adawa ba abin mamaki ba ne, domin duk shugaba mai ra'ayin sauyi yakan fuskanci ƙalubale daga masu son ci gaba da tsarin da suka saba. New York, wacce take ɗaya daga cikin cibiyoyin siyasa da tattalin arziki mafi tasiri a duniya, tana da tasiri mai girma ga sauran sassan ƙasar. Saboda haka, duk wani sabon tsarin mulki ko manufofi da Mamdani zai aiwatar na iya shafar Amurka baki ɗaya. Masana sun ce idan Mamdani ya cika alƙawarinsa na kawo gaskiya, adalci da sauyi mai ma'ana, zai kasance abin koyi ga sauran shugabanni a duniya. Amma idan bai iya daidaita manufofinsa da tsarin da ake da shi ba, hakan na iya zama babban ƙalubale ga gwamnatinsa. A ƙarshe, nasarar Zohran Mamdani ta buɗe sabon babi a tarihin siyasar Amurka, tana nuna cewa matasa masu hangen nesa da kishin gaskiya na iya kaiwa ga madafun iko idan suka tsaya da niyya da tsafta. Sai dai a lokaci guda, tana iya zama cewa duk mai niyyar kawo canji dole ne ya fuskanci ƙalubale, adawa da jarrabawa, musamman a siyasar duniya irin ta Amurka. Ƙarshen rahoton kenan, sunana Fatimatu Binta Ismail, Aminci TV.